Fi Rabilu Musa Ibro.
Allah ji kansa da gafara.
Amin ya Allah. Ga kuma Abubakar Usman wanda aka fi sani da Kilina. Duk da ku a cikin dambe, a gidan dambe. Fim ne mai dogon zango, fim ɗin nan yana nan damba ake yi sosai sosai. Amma da farko bari tambaya Nafi, ya ka ji yayin da aka ce kai ne jarumi na cikin shirin Gidan Dambe?
To yadda na ji, gaskiya abin da na ji, na ji daɗi a raina 100% saboda me? Saboda mai gidana fim ɗinsa ne. Wato Dauda Adamu Abdullahi Rarara kenan.
Ai wannan ya wuce mai gidan kama, uba ne wannan.
Uba ƙwarai kuwa.
Uba ne.
Uba na ne.
Eh, gaskiya ne.
Garin wannan gaskiya a koda yaushe kai sallah in na yi yadda zan yi wa mahaifina, Ubangiji Allah ya ji kansa.
Gaskiya ne wannan.
To sai na yi wa Dauda, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya tsare shi da ya tsare gabansa, ya tsare bayansa.
Eh, wannan gaskiya ne.
To ba ƙaramin daɗi nake ji ba, saboda duk mutumin da aka ce maka wannan a rayuwarka ya gama maka.
Gaskiya ne. A'a, ai mu ba abin da za mu ci wa Allah sai dai godiya.
Sai godiya.
Yawwa.
To Abubakar, yayin da aka kira ka waya aka ce ka zo an yi casting ɗinka a cikin shiri mai girma mai suna Gidan Dambe, ya ka ji a ranka?
Kai, ai ni wani farin ciki na ji. Gaba ɗaya sai na ji wani annashuwa. Na ji kamar gaba ɗaya arziki ne zai same ni. Saboda na tabbatar aikin mai gida Dauda Kahutu Rarara. Na tabbatar aiki ne ba na wasa ba, kuma aiki ne ba na banza ba. Kuma ba zan taɓa mantawa ba, a wannan aikin gaskiya an karrama ni, an mutunta ni, ba ma iya ni kaɗai ba, kowane artist ya ji daɗin wannan aikin. Babu abin da za mu ce wa Dauda Kahutu Rarara sai dai Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya tsare mu, ya tsare shi daga ki ɗayan mu dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alherin da yake wa mutane, Ubangiji Allah ya sa ya tsince shi a gidan aljanna.
Amin, amin.
Mu kuma Ubangiji mu ma Allah ya sa mu a su Annabi da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Dan amin, amin dan mutuncin Annabi Muhammad
Yanzu Hannafi, a cikin fim ɗin nan mai suna Gidan Dambe, wani role ka taka?
Ni role ɗina ai babban role ne. Tunda Kusan ba abin da ban ba.
Damba kai kenan. Komai da ruwanka.
Eh.
Gaskiya ne.
Ni ne ni gidan kowa, komai na yi.
Abubakar fa?
Ah, ai ni karanta ta na fito. Wannan dai
Ga ka nan.
Gidan Dambe.
To saboda tambaya da masoya suke, yaushe za a fara sakin Gidan Dambe? Aka ce to bari mu tambayi jaruman da suke cikin Gidan Dambe. Ga Hannafi, ga Abubakar. Yaushe kuke nan za a fara sakin wannan fim mai girma?
Ai, aiki dai fa wannan fa ba aikin wasa ba ne ba. Ba aiki ba ne na wasan yara.
Kuma ba na gaggawa ba.
Wannan aiki ne babban aiki, dole sai an zauna an masa tsare-tsare, saboda tun kafin fim ya fito duniya ta ɗau kwarami. Ka ku gwamma ai wa duniya ta san cewa eh lalle yes din wannan aikin ba na wasa ba ne.
Aikin ne, aikin ne.
Gidan damben ne da gaske.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Amin.
Ubangiji tasilar aikin nan, Ubangiji Allah ya sa muna da rabo.
Amin.
Shi kuma Dauda Allah ya tsare shi, ya ƙara tsare shi, ya tsare shi.
Iyalansa, ya
Ya tsare kowa nasa. Mu ma da mu gabaki ɗayan mu dan hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
da kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu
To yanzu wanne fatan alkhairi za ku yi wa wanda ya kira ku aikin nan kuma ya shirya aikin nan domin ku, domin masu kallo, wanne fatan alkhairi za ku masa?
To muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Dauda Kahutu Rarara, Allah ya saka mai da alheri. Ummi producer fim ɗin.
Eh, Ummi ba.
Ubangiji ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya kawo mata mijin aure na gari.
Ga
Lawal Di Huntuwa ya yi min abubuwa na alkhairi wanda ba zan manta da wannan abun ba, kuma zan daɗe ina kallon sa da wannan abun.
Ga Ga daraktan daraktoci.
Ina masa fatan alkhairi. Aminu S Bono, Allah ya saka mai da alkhairi.
Tantiri da Aminu S. Bono.
Assistant director. Daraktan daraktoci Iliyasa Abdulmumin Tantiri, dama wannan shine Darakta na na farko.
ga shi ga deputy.
Ubangiji shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsare shi, ya tsare shi daga sharrin makiya, ya kare shi. Ubangiji ya sa yadda muke rayuwa a duniya, Allah ya sa mu a cikin gidan aljanna.
Amin.
Dan daraja Annabi Muhammadu wasallam.
Sallallahu alaihi
Wannan kuma masana'anta mu Kannywood, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Amin.
Matsalolin da suke cikin ta, Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa.
Allah ka mana maganin.
Amin.
Alherin da yake cikin industry Kannywood, Ubangiji Allah ka buɗo mana shi. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka mana industry dan daraja Annabi Muhammadu
Amin. Amin. Dan mutuncin
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
To yanzu Hannafi, wani fatan alkhairi za ka yi wa Dauda Kahutu Rarara?
Na. Eh, ba sai dai in daɗa.
To ka ƙara.
Eh, ina yi. Saboda ni ba abin da zan ce da Dauda Adamu Abdullahi.
Babanka kuma babanka ne.
Eh.
Yawwa.
Dauda Adamu Abdullahi Rara ba.
Ba abin da zan ce da shi sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa ya fi haka.
Amin.
Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ya daɗa ɗaukaka. Ya tsare mana shi, ya tsare gabansa, ya tsare bayansa, ya tsare iyalinsa.
Amin. Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya daɗa shiga lamuransa. Da mu ma kanmu Ubangiji kuma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Amin. Amin. Da haske Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Sannan kuma muna nan tare da producer mu Ummi, wacce muke cin mata Ummi Ibro. Ita ma muna nan tare da ita. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi.
Gaskiya ne. Babu abin da za mu ce musu.
Sannan muna nan da babban darakta Ilyas Abdulmumin Satti. Shi ma
Assistant director kuma again Aminu S. Bono.
Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji kuma Allah ya karo basira wacce ta fita da.
Amin, amin.
Amin.
Ya mu mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga daraktocin, daga producers din, daga artists, ba wanda muka samu matsala da shi tsakaninmu da su, sai dai ganin girma da mutunci.
Babu, babu.
Muna ganin nasu, suna ganin namu. Kako me yafi wannan?
Babu.
Da babu.
Yawwa, kawo ko ni a cikin gidan dambe ni ba wanda zan ce yau gashi ya musguna mun ko ya kuntata mun ko ya na tafi da bakin cikin shi, ba wannan.
Babu.
Fata nake Allah ya maimaita mana location ɗin.
100% 100%.
Na ji daɗi ko shine na saba gaskiya, na ji daɗi gari shine ba na saba ba.
Abin da aka yi ma Na gani, saboda haka mu Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ko yanzu kuna so ku ce ku gaya masu kallon ku cewa ko yanzu aka ce ku fito za a ci gaba da aikin da gudu.
Ai, ni ko a yanzu ma Daga nan ma, daga nan ma, daga nan ma.
Za a ɗora kenan.
Hai, gidan dambe.
To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba, ya jagora. Gidan dambe na nan fitowa, ga jaruman mu kaɗan daga cikin. To Kilina gashi nan. Kaga ko iyaka masu kallo sun nishaɗantu. Za a yi wasa, za a yi dariya, za su yi raha.
Wannan
Gaskiya ne, to mun gode, Allah ya ƙara.
Ita ma ai ya kamata mu yi mata addu'a.
Eh, DZ Hausa TV ba. Eh.
Gaskiya babu abin da zamu ci wa DZ Hausa TV, Babu abin da zamu ci wannan tasha, Ubangiji Allah ita ma ya ƙara ɗaukaka.
Mai suna TV.
Amin, amin.
Saboda wannan tasha tasha ce ita ma mai kyau. Saboda haka ku ci gaba da danna mana subscribers da alamar ƙararrawa
DZ Hausa TV.
Ƙararrawa ba.
ɗin da dan Allah da Annabi.
Allah,
DZ Hausa TV muna da abubuwa na nishaɗantarwa masu jan ra'ayin ɗan kallo wanda zai sa shi nishaɗi. To wannan tasha Allah ya ƙara kafa mana ita, ta kafu ma nan Allah, to kuma neman Ubangiji Allah ya sa ta fi haka ɗaukaka.
Amin.
Shi kuma wannan mai tasha Ahmed DZ Safwan na Baba Ari.
Gaskiya ne.
Ubangiji shi ma Allah ya masa albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa ya gama da iyayensa lafiya.
Amin, amin.
Da gabaki ɗayan mu.
Amin.
Gabaki ɗaya dukkanin kullum musulmi wanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa, Allah ya gafarta musu da iyayen mu gabaki ɗaya.
Amin.
Mu kuma da muka rage, dukkanin kullum musulmi in tamu ta zo ko yanzu ko yanzu, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin, amin.
Wanda suka mutu Allah ka ba su kyakkyawan makwanci musulmai.
Amin.
Mu kuma da muke raye, Ubangiji Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Amin.
Allah ka ɗaukaka mana masana'antar industry Kannywood.
Amin.
Kowa da kowa da yake ciki, manyan mu ƙananan mu da mu da muke ciki da wanda kuma suke tahowa, Ubangiji Allah ka tsara kowa.
Da yara. Amin.
Allah ka seta mana lamuran mu.
Amin.
Allah ka shiga lamarin mu.
Amin.
Dan hasken Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka wa DZ
Hausa TV.